الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Muna Talata, 2 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijira, wacce ta daidai da 6 ga watan 8 na miladiya shekara ta 2024. Muna cikin wannan littafi na Izziya, kuma muna cikin fasali mai matuƙar amfani a cikin al'ummar musulmai, maganar cinikayya da maganar haramta kuɗin ruwa ko rancen ruwa, saboda wasu gurare guda biyu da su ake yaƙar Allah, kuma ba a iya yaƙar Allah. Ma'ana shirin yaƙi da Allah ne abubuwan biyu. Idan al'umma suka faɗa cikin waɗannan abubuwa guda biyu, to suna yaƙi da Allah ne, kuma ba a iya yaƙi da Allah. Domin cewa a shirya faɗa, a shirya yaƙi da Allah a wurare biyu. Shi sa Yahudawa na duniya ba wai jahilai ba ne, sun san yadda ake tsokanar Allah, a tunzuro Allah ya ta azaba, ya dinga zubo musifa kala kala. Wurare biyun nan a Najeriya ci sai dai mu tuba, Allah ya fi mana, amma an mana wayo, an faɗa mu cikin wannan faɗa ga Allah. Wala Allah waɗannan musibobi da suke ta jerantuwa kala kala kala, wala Allah waɗannan abubuwa guda biyu jigon faɗa da Allah ne. Na farko, yaƙi da waliyan Allah, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Na biyu kuma ciyo kuɗin ruwa, ciyo rance da ruwa. Yau ƙasar ce take ta ciyo rance da ruwa a kai, kuɗin riba, kuɗin riba. Shi kuma Alƙur'ani ne yake ita riba haramun ce, ku daina. Sai a ƙarshen aya ke ta fa in lam tafa'alu fa'adanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Idan kun ki daina cin kuɗin ruwa, to lalle ku sani na sanan muku akwai faɗa daga Allah. To kaga a Najeriya, kasan mu ta gado ta yi wa da muke mata fatan alheri, an yaƙi waliyan Allah, an ƙaryata su, sannan an ciyo wa ƙasa kuɗin ruwa ninkin ba ninkin. To Allah kaka kama mu da laifukan wawayenmu. Allah kada ka kama mu da laifukan wawayenmu. Yanzu fasalin da za a ɗora, abin da ya sa ne wannan shimfiɗa, magana haramcin riba ɗin ne, riba, rancen da ake ƙari. Shi wanda zai ba da rance, mai dukiya, wakilin Allah ne, ya ce ku ciyar daga abin da muka sanya ku ne halibobi na a kai. Wa an fi min ma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sa ku, ku ne halifofin Allah. Su halittu, musamman ɗan adam, shine halifar Allah. Dan duk ayyukan da Allah zai ba gaba da gaba Allah zai ma ba, ta hanyar ɗan adam ne ma. To ya ce ku ciyar daga abin da muka halifantar da ku a kansa. To me ba da rance inuwa ce wanda ya shiga cikin kunci da wahala, sai ya zo ka ba shi rance, in ya samu ya biya ka daidai wa daidai abin da ya ranta, ka taimaka masa, kana da lada a wurin Allah. Amma ba cewa ₦100,000 kake so, to ga 100,000, nan da wata ɗaya za ka kawo mun 105,000, in sun kai wata 2 110,000, in sun kai wata 3 115,000, in sun kai wata 4 120,000. Wannan kuɗin ruwa ne. Duk wanda yake haka, ko da ba ƙasa da ƙasa ba, ko da mutum da mutum ne, to suna yaƙi da Allah ne, suna yaƙi da Allah ne. Mu je karatu.
فصل.
Fasali kenan.
يحرم ربا الفضل.
Ribar fifiko ta haramta.
Tana haramtuwa.
وهو الزيادة.
Shine ƙari, ƙari take ka ba da abin da yake matsayin wancan, matsayin wancan, amma kai sai an ƙara maka da wani abu. Take kenan.
وربا النساء.
Da kuma ribar nasari, an nasari ake rubutawa, ba nisa'i ba, an ce nisa'i mata ko? Ka ja a daidai, ka karanta shi a daidai. Sai dai bayani dangane da masu duba littafin. Ribar nasa'i, ribar jinkiri shine wato ga kaya, in yanzu za ka ɗauka kuɗi hannu kaza ne, in bashi ne sai an ɗora ma wani abu, shine nasa'i, jinkiri. Eh, inna man nasiyu ziyaratu fil kufri. Alwara ya fice wannan. Eh.
وهو التأخير في النقل.
Shine jirgin tawa a cikin ba da kuɗi.
وهو الذهب.
Shine zinari ko naira ko dala ko pound sterling ko ma wani irin kuɗi.
والفضة.
Ko azurfa.
فلا يجوز بيع درهمين بثلاثة.
Bai halatta a sayar da dirhami biyu ba a matsayin su iri ɗayan su a ƙasa, matsayin su ɗaya a ƙasar, matsayin su ɗaya a ƙasar, a ce ka ba da guda uku a baka biyu, bai halatta ba. Yanzu misali, canjin sababbin nerori, canjin sababbin nerori da ake da sallah ko biki ko wani abu, mutum ya baka bandirin ₦10,000, yan goma goma ko yan ashirin ashirin ko yan hamsin hamsin ko yan ɗari ɗari na 10,000, amma sai ka bashi 11,000. To wannan me ne canji? Duk irin su ɗaya, duk kuɗi kuɗi ne. In kana so ka gane abin da shari'a take nufi, je ka gurin mai kosai ka tallo sabuwar ₦10,000 ka ba su, ka ce da baka na ₦10,000, wani ya zo da tsohuwa ni ma ya bayar. Ƙara ma za ce dan ka je da sabuwa, ita ta san duk ɗaya ne. Kawai da yawancin sabuwar ta da hankali, ba ramin ne wannan. Allahumma sai dai idan mutum layi ya je ya bi dan ya karɓo wannan abun, ka ba shi kuɗin wahala, amma ba wai kuɗin ƙarin kuɗi a kan kuɗi ba. Yawa, sai dai in kuɗin wahala ka ba mutum, jinga wahala ya je ya bi layi ne, ya sha rana, ya kashe aikinsa, ya bi layi na karɓowa, sai ka ce to na ba ka wannan saboda nauyin wahalar ka, amma ba wai dan kuɗin sun fara ba. Wannan kuɗin ƙasa kenan. Ban ce maka canjin dala da naira ba, ban ce ma canjin naira da riyal ba. An gane ai, ko canjin naira da saifa, ya danganta wannan ne matsayinsu, ba ƙasar ba matakinsu ɗaya ba. Jiya za ga yan canji suna kan doka ne, akwai malamai a ciki, kuma akwai almajirai a ciki, akwai ɗaliban malamai, an san wannan halatta, amma a kuɗin ƙasa ɗaya muke maka magana. Matsayin su ɗaya, ka ba da ₦1,000 sabuwa, a baka ₦1,100, saboda a yi birga da wannan haramun. Yawa. Saboda matsayin su ɗaya.
ولا بيع درهم بدرهم.
Ko sai da dirhamin da dirham.
إلى يوم أو ساعة مثلا.
Zuwa ɗan lokaci, so ake yanzu nan in canji ne, ka ba shi ya baka, ba a jira. Ne hannu da hannu, lokaci da lokaci.
وبيع المرابحة جائز.
Amma cinikin murabaha ya halatta, shari'a saɓanin tunani. Wani mutum ya siyo buhun shinkafa tun yana ₦40,000. Abin mamaki, kasuwa sai ce ƙololuwa, sai buhun ya kai ₦80,000. Yanzu na rasu ne wannan ai riba ce ma, to wannan ai riba ta yi yawa, to wannan ba riba ba ce. Abin da za a gaya wancan da ya tsawwala abin ya ninka ko ya sake ninkawa, kurun abin da za a gaya masa, ahabba Allahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza qada, samhan idza sha'a. Mai tsawwala wa al'umma yana saɓawa Allah bai zauna rangwame ba, amma ba riba ba ce. Ita ribar da ta ninka ba riba ba ce, riba ba riba ba ce. Halallahu bai'a wa harama riba. Shine cinikin muraba. Riba komai yawanta Ba ta zama riba ba. Da ba rance ba ne. Yawwa. An gane wannan? Sai dai ɗan kasuwa ya sauƙaƙa, to wannan ya shiga cikin falalar Allah.
لكن الأحب خلافه.
Cinikin murabaha ya halatta, sai dai ina ma a ce ba haka aka yi ba. Ne cinikin murabaha? Ya ce cinikin murabaha, mutumin da ya je Italy ya siyo takalma, ko ya je Japan ya siyo waya, wayoyi ko kowane irin kaya, ya zo ya rubuta ya biya tiket ɗin jirgi kaza, ya ci shago kaza, ya ci abinci kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya rubuta duk wahalhalun tsakar. Sai ka zo za ka sai wannan kayan, sai ce kaga wannan kayan na kashe masa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yanzu kayan duk da yake a can a iya 1,000 na soshi, amma wahalhalun da na yi a nan da Najeriya ya kama kimanin 1,400. Saboda haka yanzu nawa ka bar riba? Ya halatta ka lissafa wa mai saya wahalhalun da kai kaf. Sai shari'a ta ce amma ina ma ba haka aka yi ba, ina ma kawai ciniki kuka yi. Zai faɗi dalilin da ya sa yake saɓanin maka ya fi falala, ya fi. Me dalili da ya sa ma ya faɗa?
لكثرة البيان على البائع فيه.
Saboda bayani zai yawa, kuma akwai wani dalilin ma. Ci gaba da bayani.
فربما ينسى ما يضر.
Domin wala Allah da yawa shi ne siyo kayan, sai an gama ɗan an biya shi ribar da aka ɗora zai gane au ashe akwai kuɗin kaza a ciki. Haka babu da mai da shi to da yawa ma zai iya manta wata wahalar da yi. Wataƙila ya manta na ɗan dago, ko ya manta na rabin Najeriya, ko ya manta na harajin kaza, ko ya manta na kaza. Shi za ka ce da ya san yawan abin da ya lissafa gaba ɗaya ya faɗa ka ba shi riba, to wannan ya yi halatta. Amma da za a yi saɓanin haka, wallahi da ya yi. Saboda bayanin zai zo yawa, so da yawa ya manta ma wani abin da ya na wahala. Shi za kawai yake kai abin nan kaza ne, in an saya shi kenan. Ya halatta.
أو يسهو.
Ko ya raukana. Ya kan iya mantawa ko ya raukana. Shi yana cewa a 1,000 saya, a ce ba a 1,000 ba ne, a ce a 2,000 abin ya tashi. Kuma bayan mutum ya tafi ya da ya ɗauka shi, au, dawo ina, an kulle shi. Aure so. Wancan ya halatta na farko, amma da za a yi ta'ali ɗin a tafi a kawai ba sai an yi lissafi ba. Kuma ya kusa haka muke mun da kasuwanci. Na kaji wurin mai zuwa za ka da ya je, na je da kaza, na ɗora a kura kaza, na yi igiya ta ɗaurawa kaza, na yi kaza, ko wani abu ne na zuwa a leda, na tabarar leda ta kaza nan da ke zuwa a ciki, a kawai a hakan ya fi sauƙi.
فينتقل ذهنه من شيء إلى غيره.
In ya tsaya cinikin lissafi na murabaha, tunaninsa zai intikali ya tashi ne daga wani abu ya tafi wani abu.
ولا يجوز في البيع التسليم.
Wannan ya gama ke. Ko? Bayan ta kilu zihnuhu min shay'in ila ghairi. Daga wani lissafin sai tunaninsa ya koma kan wani. Wala Allah kayayyakin da yawa a shagon nasa. Waɗannan sayar da su ne na kaza, waɗannan su ne na kaza kaza, waɗannan su ne na kaza kaza. Sai ya zo a cikin mai tsadar da aka nuna, wala Allah tunaninsa, sai ya ɗauko ya zo ya faɗa farashin mai arhar akan mai tsadar, sai da aka tafi kaga ya kwana a ciki. Shari'a kuma ta halatta ne dan ka nema ka samu wani abu. An ta san za ka ci ka sha ka yi sutura ka yi aure ka taimaka wasu, ta halatta ka ƙara wa kayanka kuɗaɗe gwargwadon riba wadda take za ta yi ma albarka. Shi yasa da yawa ni wallahi har ga Allah da a ce tattawa za a ji da duk wani abin sayarwa kawai a dinga rubuta masa farashinsa kawai. Saboda sau da yawa yanzu idan aka je kasuwa wani lokuta akwai 'yan kasuwancin da suke ganin ƙimar ka. Ganin ƙimar ka ma'ana ba wai darajar ka don kima ta yi ba. Idan talaka talaka ne zai siya sai ga an masa sauƙi.
Amma da zarar wani ana kallon sa mai haske ne, sai a galla za masa tsada, saboda ana ganin kamar zai iya biya. Da yawa akwai guraren da in awo ne, awo a sikeli ya zama hankali kwanci, nauyi kaza kaza ne, kowa ya san farashin kaza. Kuma na ji kishin kishin ɗin a cikin masu dokokin ƙasar nan suna shawarwarin aje price control ɗin nan da zai. Ba ƙaramin alheri ba ne haka ya ba ƙaramin alheri ba ne aka je price control. Yanda ka ce wancan abu kaza a shago kaza, wannan ma a can kaza, haka yake kawai. In haka abin ya karɓa a jiha ko a ƙasa, wallahi za a ji daɗi daga yan kasuwar har masu saya. Na'am.
ولا يجوز في البيع التدليس.
Tadlisi, binniya, toyewa baya halatta cikin cinikayya. Don mutum jaki ya cewa kasuwa, malaman mutum suna tsauna jakin ya damu mai jakin, ga tutsu, ga cizo, ga harbi. Ko mutum kawai ya gaji da jakin nan zai je kasuwa ya ce abin da shari'a ta ce kawai duk wanda ya zo ta jaki nawa ce jakin nan ka ga wanda ya sa na zo sai da shi cizo, tutsu, harbi, ka ga ba za ta misali ba ma shari'a ta ce sai ka faɗa. Shi da shari'a ta ce sai ka faɗa. Ba ya halatta a binne aibi, abu ne ya lalace maka kawai sai kai je wani ma in zai sai ya ja an wanke shi, an goggoge, an yi waye, amma cikinsa injin ba mai kyau ba. To bai halatta ya ɓoye ba.
وهو كتمان عيب السلعة.
Shi ne baka san ta dalili ba, ɓoye laifin kadara abin sayarwa Daga shi mai saya wajibi ne ka gaya masa dalilin da ya sa da za ka sayar da shi gaskiya kaza ne.
عن المشتري.
Idan ka kira bakanike zai sai kayanka, wanda yake su ma kuma su ma nan kuma dukkan hanci suke. Su wato abin ne a bugi jeki, a bugi jaki, a bugi teki. Mai sayan ma shi ma an ka gaya masa wasu gidan zai tafi ya ragargaza. Amma da adalci duka aka yi, ka ji cewar kaza a wannan aini a guri na dama irin sa nake nema zan gyara. Ya sani da na san matsalar da za a yi zan gyara.
ويجب على البائع
Ya wajaba ga shi mai sayarwar ya ba da labari Da duk wani abin da ko da ya ba da wannan labarin, ya bai wa labarin, ya bai wa mai saya labari da wannan
الأخبار بكل شيء. إذا أخبر قلت رغبته.
Shi ne jama ba ya san abu kuma sai ya faɗa. Ko da in ya bayyana wani zai ba ya san abu, to haƙƙi ya faɗa.
ويجب عليه أن يبين
Ya wajaba a gare shi ya yi bayani
أنه عقد على كذا
cewa ya sayi abin ne akan naira kaza
ونقل عنه كذا.
Kuma ya sa masa kuɗi kaza.
والله أعلم.
Allah shi an masani, shi ne masani. Wallahu a'lam. Allah shi ne masani. Eh, Allah ya ba mu halali. Allah ya sa kasuwancin mu albarka da alhairai a ciki. Allah ya taimaki wannan gari na Kano, ya da musu da kasuwancinsu da arzikinsu da kamfanoninsu. Haka arewacin Najeriya, abubuwan da muka rasa muna tausiri da wannan karatu na shari'a, shari'ar da manzon Allah, shari'ar da Allah ya bashi. Allah mun yi tausiri da manzon Allah wanda ya bayyana shari'o'in nan. Allah arzikin da kai mana arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, kamfanin nukan nan na da da jiragen nan da suke shawagi, muna yara muna wajen iyakar muna ganin wuri guda jiragai da suke shawagi a Kano, manya-manyan jirage kala-kala. In suka tashi ba a ba su fili ba, suka zagaya ta garin ba za su zagayo. Muna gani da akwai jirgin ƙarfe 1, akwai jirgin 12, akwai jirgin kaza. Ko aiki kuke yi a gona, akwai jirgin daidai lokacin tashin ku za ku gani. Ba wai sai kun duba agogo ba wallahi, ba sai kun duba agogo ba wallahi, akwai jiragen ƙarfe kaza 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 na bakwai ne kaza. Duk irin wannan ga kamfanonuwa da yawa da aka ba, in ka duba babbai ɗin nan a tarihi, shari'a a tarihi, da guraren da aka ba da kasuwanninmu. Allah ka dawo mana da wannan arziki da kwanciyar hankali. Haka ƙasashenmu na noma, in ka duba irin ƙasar jihar Katsina, jihar Zamfara, Kebbi, Sokoto, Niger da sauran waɗannan jihohi Na noma da arziki, Allah ka da mana da kwanciyar hankali. Allah wa ma zalika alayka bi aziz. Allah wa ma zalika alayka bi aziz. Allah, wannan abu ba mai wahala ne a gurinka ba, ka dawo mana da arzikinmu da kwanciyar hankalinmu da nutsuwa a farmar annabi. Ko ba haka ba? Da waya kan kasuwanci maka ko? Amma idan aka ce ga ku da yawa, ga ba aiki, ga matasa sun taso, ba aure, ba karatu, ba aiki, sai jahilci, to an zama dabbobi kuma. Shi sa duk abu da an tashi haya hai sai ga barna. Yanzu ko waɗanda suke barna jiya akan harkar zanga-zangar nan, ai kwakwalwar ba ta mutane ba ce. Ya za a yi fitilun da aka sa wani ne, ko da kana ganin 'yan siyasa ba su yi ma komai ba, to sun cire ne, sun take son zuciyarsu ne ko don su burge ne, sun yi abin da talaka ne suke amfana. Kai kuma ka sau ka bubbuge su, kuma wannan abin ba zai kama sauƙi ba. Kaga yawan waɗannan abubuwa, ga yawa, ga talauci, ga jahilci. To waɗannan abubuwa Allah mun yi sosai da annabi. Allah ka rangwanta mu, Allah ka ba mu arziki na halali wadatacce wanda za mu taimaki al'ummar annabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatihi lima ughliqa wa khatim ناصر لك بلاك ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.